Anya kuwa ba asiri aka yi wa Abdul Jabbar ba? In ji Faruk Abuja. Wani bawan Allah mai wallafe-wallafe a shafukan sadarwa mai suna Faruk Abuja ya yi wani duba na tsanaki dangane da al'amarin Abdul Jabbar, wanda har yanzu yake kulle a gidan kurkuku na Kurmawa da ke jihar Kano, inda Faruk yake ganin kamar akwai wani asiri ko kuma sa hannu da aka yi wa Abdul Jabbar wanda ya jefa shi wannan matsalar kuma har yanzu ya kasa fita. Malam Faruk dai kafin ya bayyana wannan magana ko kuma zargin da yake yi dangane da cewa asiri aka yi wa Abdul Jabbar, sai da ya fara zuwa har gidan kurkuku na Kurmawa domin ya gana da Abdul Jabbar fuska da fuska, saboda yana buƙatar yawa Abdul Jabbar ɗin wasu tambayoyi. Hakika dai akwai maganganu da dama a bakin wannan bawan Allah, wato Faruk Abuja, wanda ya je har kurkuku domin ganawa da Abdul Jabbar, wanda tabbas idan aka saurare shi za a fahimci inda ya dosa a maganarsa. Ga dai abin da yake cewa.
Insha Allahu zan yi wato magana ne da tsokaci akan abin da na fuskanta wato akan shari'ar Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, bayan na kai masa wato ziyara a gidan yarin da yake zaman waƙafi na Kurmawa da ke Kano. Wato abin da ya faru shine a taƙaice tun ranar Asabar, wato ranar 27 ga watan Disamba, watan da ya wuce, na je na gidan yarin Kurma na gabatar da kaina ga shu jami'an gidan yarin nan, nace ina so, ni sunana Faruk, ina so in ga shi Sheikh Malam Abdul Jabbar a matsayina na ɗan gwagwarmaya, wato ɗan kuma kasuwa, kuma ɗalibi na addini mai neman shari'a, cewa ina so in ga Malam Abdul Jabbar domin in fuskanci cewar menene haƙiƙanin gaskiyar abin da yake game da wato kes ɗin shi, ina so in tattauna da shi akan wannan batu. Suka ce babu matsala, a matsayina na ɗan ƙasa ina da wannan damar, amma kuma ɗan jihar Kano, amma dole ne in rubuto a rubuce, sai shugaban gidan yarin nan ya duba yiwuwar hakan ko akasin haka. To sai ranar 28, washe gari kenan, ga watan Disamba 2023, last month kenan, sai na kai ita wannan takarda, request for visiting Sheikh Malam Abdul Jabbar in order to discuss on how we should tactically help him on his case due to our friendly relationship with the federal government of Nigeria. This is the request. To sai na kai wannan takarda. To washe gari kuma bayan sun karɓa, sai kuma urgently sai tafiya ta kama ni, sai na ban Najeriya. Bana Najeriya sai suka turo min sako suka ce to an yi approve cewa in zo yanzu zan iya ganin Malam Abdul Jabbar. Sai na nemi afuwa, na ce bana gari, bana ƙasar, amma in na dawo zan abin nan, zan zo insha Allah. To sai ranar Asabar, wato 6 ga watan Januwari, wannan watan da muke ciki, na je da ni da wato PA ɗina Alhaji wato Uzairu Sa'ad Dattijo Gyaranya, muka je gidan yarin nan, wato muka ga shi Sheikh Malam Abdul Jabbar. A wannan mitin ɗin da muka yi, zaman da muka yi na tattauna da shi, akwai shugaban gidan yarin da makarrabansa da kuma ni da kuma shi PA ɗina Uzairu. Bayan an fito da Malam Abdul Jabbar, abin da ya fara gaya min cewar bayan na gabatar masa da kaina, yace shi masoyin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wannan maganganu da ake yadawa cewa ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam magana, yace shi kazafi ake masa. Daidai da maganar da ake cewa ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam magana, yace lokacin da za a danna waɗannan maganganu sai aka yanko wata maganarsa lokacin kamar da yake buga misali, ba a bari maganar ta kai ƙarshe ba, kawai sai aka datse. Abin da ya gaya min kenan. Lokacin da yake gaya min maganar nan, kawai a zuciyata sai nake cewa aya ce ta Alqur'ani, wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ai ba abin da zan iya ba da shaidar sa, iya abin da zamu iya ba da shaidar sa lokacin da su ƴan uwan Annabi, wato ƴan uwan Annabi Yusuf suke ga babansa Annabi Yaqub, lokacin da shi Annabi Yusuf ya riƙe Bunyamin, kuma suka dawo wa Annabi wato Annabi Yaqub ba Bunyamin din, cewa ba su iya ba da shaida ba face sai abin da wato suka sani haƙiƙanin gaskiya ya faru. To ni ma haka, duk bana nan waɗancan abubuwa da suka faru, don haka ba zan iya ba da shaida a kansu ba. Amma meye ni abin nan ɗin zuwa na, muhimmin zuwa na shine adalci, ko maƙiyinka ne cewar kai ma adalci. To ni kai na shaidar da zan bayar akan Sheikh Malam Abdul Jabbar, menene na sani a kansa? Tun tasowar mu lokacin muna 'yan shekara 10, sanin da muka yi Sheikh Malam Abdul Jabbar, lokacin da muka san shi cewar har muke zuwa mu saurari wa'azinsa, kowa ya sani a jihar Kano, duk wani matashi wanda yake daidai shekaru na sa'ana ko ma ɗan wace ƙungiya ce kai, shurar da Malam Abdul Jabbar yi in an taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam, mu soyayyen mu da shi, wa'yansu waɗanda ba su iya kamar buga misali ba sai su buga misali na wawanci akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji ya fito ya kare, zaka ji ya fito ya kare, zaka ji ya fito ya kare.
Wannan shine tasowar da na yi na sanin Sheikh Malam Abdul Jabbar. Ni kawai soyayya ta da shi kenan. Ba na manta ni na kasance mai neman shirya. Akwai lokacin da a wancan bidiyo da ne a baya na gaya muku cewa ina karatu a Bayero University, na haɗu da wa'insu irin al'amura. Ina karatu zan ji kiran sallah, zan ji karatun Alƙur'ani, sai na ce wai menene haka ne? Kuma gashi ba wata da'awa nake so in yi ba, kawai ni na ɗauki kaina, ni matsayina ni Faruk, ban wuce Faruk ba. Sai nake gaya malaman addini, ba na manta a wannan lokaci, a lokacin Shek wato Umar Sani Fagge shine ciyaman na Shari'a Commission, nake ga lokacin Malam Ibrahim Shekarau ne, nake cewa to ni ku ban, nake zuwa wajen malamai nake cewa ku ban fassara abin da yake faruwa a kaina, cewa gashi gashi abubuwan da suke faruwa a kaina. Sai malaman su Shari'a Commission suka ce to za a zauna da ni, za a kirawo malamai. A lokacin da muke wannan zama akwai Malam Abdulwahab, akwai Malam, ba na iya manta, akwai shi Ibrahim Khalil da sauran manya-manyan malamai da muka zauna da su a Shari'a Commission. To kafin wannan zama sai su malaman Shari'a Commission suke tambaya ta cewa wani malami ne cewar malamin ka in za mu zauna zaman nan da kai za a kira shi. Sai nake cewa ku gayyaci Sheikh Malam Abdul Jabbar. Kawai a wannan lokaci ni saboda shine babban malami ni da nake gan na yarda da shi, ba don komai ba kawai saboda ni ganin sa, ƙaunarsa da manzo sallallahu alaihi wasallam, duk abin an taɓa manzo zai fito ya kare. Wannan kenan misali nake buga muku akan wani abu da ya faru a baya. Illa kawai abin da zan ce cewar ya kamata ina kira, ba ina magana nan ne ba domin ni raba kan al'ummar musulmi, ina magana ne domin kar kan al'ummar musulmi wato ya haɗu. Akwai abin da nake na ƙara fuskanta a kan kes ɗin Malam Abdul, wani abu kamar hau ko kuma wani jifa ne ko kuma menene yake bibiyarsa, wanda ni shaida ne wannan ya faru a kan Sheikh Malam Abdul. Wato gab da mutuwar Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam, in ba ku manta ba, bai fi 'yan kwanaki Malam Jafar ya rasu ba, ya yi wata lacca mai taken wato a gwagwarmaya a nan masallacin Usman bin Affan. A ƙarshen laccar da Sheikh Malam Jafar ya ranar Juma'a, na je masallacin Usman bin Affan na saurari wannan laccar. Sai Malam Jafar yake cewa in ba dan dukkan wani wato a masallaci, wato dukkan wani gidan shehi na ɗariƙa na Tijjaniya ko na Ƙadiriya a gidan Kano muna da wakilci a wannan gidan Ƙadiriyar ba, da tuni mun gama da ku, da tuni mun kai ku makabartar tarihi. Yadda kuka ji lafazin nan haka Malam Jafar yake wannan furucin a lokacin wato laccarsa mai taken wato a gwagwarmaya. To sai kuma shi Sheikh Malam Abdul Jabbar da sati ya zagayo ranar Asabar sai ya lacca domin ya mai da martani ga shi wato a Sheikh Jafar Mahmud Adam, sai ya lacca mai taken ta taɓarza a nan wato wannan filin mushe kenan, nan abin nan wani buɗaɗɗen waje a nan ya lacca, wadda ni laccan nan da shi wannan yayi ni gani gashi a kan mun bari yayi ta ita wannan laccar ta martani ga Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, amin summa amin. To lokacin da shi wato Malam Abdul Jabbar yake wannan raddi, sai duk magana da Sheikh Jafar ya faɗa wato sai ya danna a kaset, sai ya danna sai ya man raddi. To da ya zo kan gabar inda wato Malam Jafar Mahmud Adam yake cewa, sai ya danna kaset na rediyo, sai yake cewa inda yake cewa da ba dan wannan wakilcin da muke da shi ba, da tuni mun kai ku makabartar tarihi. Gashi fa duk ba wanda ya sani gab Malam Jafar yake da wannan kisan gilla da za a yi mishi. Sai Sheikh Malam Abdul Jabbar yake cewa tunda ka ce a duk gidan wata wato ɗariƙa kuna da wakilci, to mu a gidanmu ba ku da wannan wakilcin da kace kana da shi. Ga likafani na, sai ɗaga farin likafani haka, sai ce ga likafani na, idan ka zo ka ce za ka gama da mu, ka fara ta kaina. Abin da shi wato Malam Abdul Jabbar ya faɗa kenan, bidiyon yana nan har yanzu on the record. Sai ɗan uwansu wanda ya rasu kin ɗin nan a was kenan, a kan ido na aka wannan abu, sai je wajen Malam Abdul Jabbar sai karɓi wannan likafani, ya ce wallahi ni zan kai masa. Sai bayan kwanaki sai kuma ya ji har masallacin gidan Malam Jafar Mahmud Adam, sai kai masa wannan likafanin cewa bai ma same shi ba, dangane da banan da nake samu cewar gashi Malam Abdul Jabbar ya ce in kawo masa wannan likafanin cewar a fara ta kansa da sauransu. To bayan yan kwanaki sai ga wannan kisan gilla zo ya faru, wal iyazu billah, da aka yi Sheikh Malam Jafar. To sai kuma bayani ya zo cewa ai Malam Abdul Jabbar yana ɗaya daga cikin ma waɗanda ma suke da sa hannu akan wato sai aka ta haɗa jita jita cewar akan wannan gashi ya kawo Malik kafani ya ce shi zai kashe wato Malam Jafar.
Dangane da bayanan, har sai da aka gayyaci wato Malam Abdul wajen commissioner of police akan wannan abu. Wannan bidiyon shine kamar ya saving din shi. To kaga me za ku gane a wannan abu? Kamar wani kamar hau ne na gani kamar yana wato bibiyar Sheikh Malam Abdul. Wannan ilimi ne ni da na gani, wato wani abu da na fuskanta cewar lalle lalle yana bibiyar Malam Abdul shekara 10 da ta wuce. To da wannan ne nake kira wato ga shi mai girma sarki, wato sarkin musulmi Sultan wato Abubakar, wato sarkin musulmi, wannan kuka ne nake kawo maka cewar matsalar bawan Allah nan lallai ina so ka kira, with all due respect sir, a kira malaman nan gaba ɗaya na dukkanin wato abin da ya shafi Izala, Shi'a, wato Ƙadiriya, Tijjaniya. Ya kamata mu ƙara haɗa kanmu. Wannan haɗin kan nan, ko da muna da wani bambanci na ra'ayi, amma kai ya sa mu rinka kafirta junanmu, mu rinka kafirta junanmu, kuma ya sa wato ba za mu iya wa junanmu adalci ba. Ina so lallai lallai bawan Allah nan wato a reviewing case ɗin shi dangane da abin da yake iya faɗa cewa kowa ya sami. Ina dai kyauta zaton cewar Malam Abdul zai iya samun wato matsala ko ta ilimi ko kuma zame shedan ko dai wani abu, amma haƙiƙanin a ce akwai ƙiyayya ta manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyar Malam Abdul, gaskiya dai ina da shakku akan wannan abun, amma zai iya samu, ba wanda ya wuce makircin shedan. Wannan shine gabar da nake so mu fuskanta cewar ya kamata bawan Allah nan a yi masa adalci.